Assalamu alaikum. Good day to everyone. Barkanku da warhaka. I hope you are doing fine. Da fatan kuna lafiya. A yau dai za mu koyi wasu muhimman expressions daga cikin littafi na Learners English, Turanci domin masu koyo. Na rubuta wannan littafi ne shekara 5 da suka wuce. To, waɗannan expressions ɗin da za mu koya a yau ga su kamar haka. A Turanci, idan kana so ka ce mutum yana da daɗin baki, ya za ka ce? To, shine sai ka ce mutum yana da silver tongue, abin da ake cewa silver tongue. Remember, ba a cewa tongue. Okay? So misali a cikin jimla, aka ce mutum yana da silver tongue, yana da daɗin baki. Misali, he has a silver tongue. He has a silver tongue. Yana da daɗin baki. Misali na gaba, don't trust him. Don't trust him. Ma'ana, kar ka yarda da shi. He has a silver tongue. Yana da daɗin baki. To, expression na gaba da za mu koya. Idan a Turanci kana so ka ce yi wa mutum gwalo, ya ake cewa gwalo da Turanci? To, shine sai ka ce stick out one's tongue. Okay, at somebody ko at something. Ma'ana shine gwalo. Bari mu saka expression a cikin jimla don mu fi ganewa. Don't stick out your tongue at him. Don't stick out your tongue at him. Ma'ana, kar ka yi masa gwalo. Are you sticking out your tongue at me? Ma'ana, gwalo kake yi mun? Are you sticking out your tongue at me? Gwalo kake yi mini? Kamar kana tambaya kenan. To, mu je expression na gaba. In kana so ka ce wa mutum ya kama bakinsa, a Turanci ya za ka ce? Kama bakinka. Ok, shine hold your tongue. Hold your tongue. Bari mu saka a cikin jimla saboda a fi ganewa sosai. It is better to hold your tongue. It is better to hold your tongue. Ma'ana, ya fi kamata dai ka kama bakinka. To, akwai expression na ƙarshe wanda za mu koya a yau, shine idan mutum yana so ya ce suɓutar baki a Turanci, ya zai ce suɓutar baki? Shine slip of the tongue. Slip of the tongue shine suɓutar baki da Turanci. Misali, ka faɗi wani abu da yake kana ganin bai kamata ka faɗe shi ba, ka yi ne suɓutar baki, me za ka ce? Ƙila za ka haɗa da ban haƙuri, sai ka ce, "I am sorry, it was a slip of the tongue. I am sorry, it was a slip of the tongue." Ma'ana, yi haƙuri, suɓutar baki ne. Ok, so mai sauraro, kada ku manta, idan mutum ya saurari karatu, ana buƙatan ya gwada ta hanyar ba da misalai kenan. Kar a manta, makarantar nan tamu ta online BS Jammaje English Class har yanzu tana ɗaukan sabbin ɗalibai, wacce muke gudanar da karatu a WhatsApp. Sannan muna da shaida ta CAC, sannan da lamuncewar gwamnati. Idan mutum ya kammala, za mu ba shi certificate. Kar a manta, kuɗin rajistan ba yawa ne da shi ba, ₦5,000 kacal za ka yi wata 2 kana ɗiban karatu. Kowane zango akwai salansa. Mun gode.